Shekara ta 20 20 biyu.
Hmm? Da 22. Wane gari a Zamfara?
Gurbin Ɓaure.
Gurbin Ɓaure? Nan kike? Sai aka kika zo Katsina?
Gudun hijira aka yi.
Gudun hijira? Kun kai kamar tsawon wane lokaci a Katsina?
Mun kai shekara 2.
Shekara 2? A ina kuke zaune?
Ekutungu, baya Kutungu.
Gida ne ko kuwa?
Gida ne.
Kuke zama? To yanzu a ina kike?
Wani?
Yanzu a ina kike?
A ni yanzu a Santara nake.
Santara?
Eh.
Santara ai kasuwa ce, ba gida ba.
Bayan Santara, wurin da ake sayar da takalman nan.
Me kike a nan?
Nan muke kwanci.
Ke da wa?
Ni da wannan mata.
Suwa? Wa'annan?
Eh.
Abokanki ne? Ina iyayenku to?
Ni uwata ta rasu.
Sai wa?
Babanmu.
Yana ina?
Yana can wurin Sabuwar Kutungu.
Hmm?
Yana Sabuwar Kutungu.
Shi ma yana can?
Abin da ya faru, da mamanmu ta rasu ne sai ya ce matar ta ce ba za ta iya zama da mu ba. Ni kuma sai na tahowa ta nan Santara.
Wace ce ta ce ba za ta iya zama da ke ba?
Matar shi.
Hmm?
Matar shi.
Matar wa?
Matar babanmu.
Sai ke kuma kika yi me?
Ni kuma na zo nan bayan Santara da ni da wa'annan muna kwana.
Ke kaɗai?
Eh.
To shi ne mun ji, bayan nan ya aka yi kika samu ciki?
Wani mutum ne ya zo ya ɗauke ni ya kai ni gidan shi. Na yi wata 2. Lokacin da na je gidan shi ina period ɗina.
Hijira.
A'a, ni kaɗai ce.
Me ya riƙa yi maki? Yana kawo miki abinci ko me?
Eh.
Hmm?
Eh.
Mhm.
Yana kawowa.
To sai kuma me?
In ya fita aiki, in ya je dawo, shi kenan kuma da daddare sai safe yake lalata da ni.
Sai me?
In ya fita da safe, in ya dawo da rana bai ƙara fita sai da safe.
Bai ƙara fita sai safe?
To me ke faruwa tsakaninku ne?
Lalata yake yi.
Yake da ke? Kullum?
Eh.
Kamar sau nawa?
A rana dai uku yake yi.
Da rana? Da daddare fa?
Har da daddaren da rana.
Hmm?
Da daddaren da rana.
To a rana dai sau uku yake? Ya taɓa shigowa da wani cikin gidan ya nuna cewa ya san ki ko wani abu?
A'a.
Ke kuma ki taɓa ganin kowa ya zo da shi wajen? To yanzu cikin ki ya kai wata nawa?
8 aka ce.
Aka ce? Wa ya gaya miki ya kai 8?
Asibiti.
To da kika gaya mai ya ce?
Cewa yayi ya yarda.
Hmm?
Ya yarda, ya ce nashi ne.
Tun tsawon wane lokaci kika gaya mai cewa kina da ciki?
A zuwa ne na ce ni da ban ga period ɗina ba ina na sai kuma ina da ciki. Nan ya ƙaryata ni, aka ce dole kai za ka ansa tunda an ga shigowar ta da ba a ga shigowar ta ba. Nan mutane aka tara mai.
To mutane ma su daga baya sun fahimci cewa ya aje ki gidan shi.
Eh.
Suka taru suka ce eh lallai shi ya maki, sai ya yarda, ya ce to ya yarda.
Eh.
Yanzu ki yaushe rabon da ki gan shi?
Gaskiya na kai wata na 2.
Hmm?
Wata na 2 rabona da in gan shi.
Tun daga lokacin da kika baro gidan shi? Hmm?
Eh.
Ya kike so a yi mashi kenan idan kin haihu?
A yanda nake so ni dai a bi min haƙƙina wurin shi.
Ke Ko babanki yanzu ya yaushe rabon da ki gan shi?
Gaskiya na ɗan daɗe.
Ya neme ki ko? Tun da kika bar gidan bai neme ki ba? Ya san yanzu kina da ciki?
Ya sani.
Ya aka yi ya sani?
Faɗi mai aka yi.
Hmm?
Faɗi mai aka yi.
Wa ya faɗi miki?
Abokin shi, wani abokin shi ne, likita ne.
To yanzu ga shi an wasu bayin Allah sun same ku kuma sun shiga tsakani har suna son su inganta rayuwarku ku koma rayuwa kamar kowane 'ya'ya. Ya kike ji?
Na ji daɗi.
Hmm?
Na ji daɗi.
Ba wani abu da za ki ce da su?
Sai in ce masu na gode, Allah ya bar